Irin namiji ne ya cancanci ya ƙara aure? To wannan shine daidai. Amma idan da cewa kuka yi me yasa maza suke ƙara aure, to sai a ce ba daidai ba ne wani dalili, saboda da yawa masu ƙara aure suna ƙara aure ne saboda sha'awa, saboda burgewa, saboda burga, saboda kawai sun ci karo da sha'awar farko ko sha'awa ta biyu, ko kuma wani abu ya fusge su ko wani dalili ya ja su. Kamar ka je ƙauye za ka ga mutane suna aure ne saboda kaka akwai wadata da shauransu. Kamar da can shekarun aru-aru, abin da yasa ake aure da yawa saboda ka sami 'ya'ya, saboda gona, saboda yaƙi, saboda noma, saboda fatauci. Da haka a wancan lokaci shi sa ake aure da yawa, don ka zama kana da 'ya'ya. In yaƙi ya taso kana da jama'a, in kuma annoba ta zo ba za ta cinye maka 'ya'yanka ba. In an tafi gona kana da 'ya'ya da za su taya ka aikin gayya. Idan wani abu ya taso na jama'a ko na gori ko na wulakanci ko na kaza, kana da magoya baya. To amma da yawa waɗansu abin da sa sukan yi aure shine sha'awa na cewar ƙila kawai yana ganin abokansa suna da biyu, ko kuma yana ganin ya kamata ya ƙara, ko kuma ya ga wata ta burge shi sai ta fusge shi sai ya tafi. Mace namiji ɗaya ne nata, namiji ma mace ɗaya ce tasa. Duk cikin kunan ba wanda yake da sha'awar mace biyu, mace ɗaya ce tasa. Abinda ku tsaya, ku tsaya ku ji. Idan doguwa kake so har abada doguwa kake so, idan gajeriya kake so har abada gajeriya kake so, idan fara kake so har abada fara kake so, idan akawala kake so har abada akawala kake so, in siririya haka, in kaza kaza ka. Amma wani dalili za ta zo ta fizge ka, kai kana son doguwa ka ga gajeriya ka ta fizge ka, ko kana son kaza wannan ta fizge ka. Wannan galibi shine da yawa aurukan da ake yi. Wannan ko ta fizge ka saboda kaza, ko ta fizge ka saboda kaza, ko ta fizge ka saboda kaza. Shi yasa aka ce ba a neman aure ran sallah, in ana yawan sallah, saboda ado ta yi na sallah. Mafi yawan mutane za ka ga cewa lokacin da za su yi auren nan wani abu ne fusge su, kawai sun ga ta ba su sha'awa, ko ta burge su, ko ta nuna tana son su, ko kuma 'yan iyayensa, 'yan uwansa mata ba sa son su ga namiji da mace ɗaya. 'Yan uwa mata ba sa son su ga ɗan uwansu da mace ɗaya. Uwarsa ma ba ta son ta gan shi da mace ɗaya, ko ta kasa faɗa ko ta faɗa. Amma 'yan uwansa mata ba sa son su ga ɗan uwansu da mace ɗaya, da aka suke rigima da ita. Daga ran da aka yi mata kishiya za su koma gindin amaryar nan, har sai dai in ba ta da kirki ko ba ta da hali su dawo nan, ko kuma su raba kafa har su ga yadda ya fi dacewa. 'Yan uwanka mata ba sa son su ganka da mace ɗaya, babanka ba ta so ta ganka da mace ɗaya, sai dai ko ta ƙi faɗa ko ta yi shiru, ko kuma hankalinta ba a nan yake ba. Zai iya wa mata ce ka auri wance matarka ta fari, kuma ta zo ta nemi kai mata kishiya a zuci ko a zance. To wannan duk dalilai ne da dama da suke sa mazaje su yi aure. Duk waɗannan da suka ce suna da mata biyu, uku, huɗu ɗin nan, to kowannen sun yi tashi zai gaya maka dalilansa suka sai aurensu. Amma wane namiji ne ya kamata ya ƙara aure? Shi ne magana. Amma ka cire wannan tambayar taku, kowanne mutum ma yana so ya je ƙara aure, domin ba yadda za a yi namiji ya iya zama da mace ɗaya. Duk namijin da yake da mace ɗaya, a zuciyarsa akwai son mace biyu. Dukkan ku, duk wanda ka gan shi da mace ɗaya, to a zuciyarsa yana son ta biyu. Wani dalili ne ya hana shi kawai. In ka tara maza 10, ɗaya ne tak za ka same shi baya sha'awar mace ɗaya, baya sha'awar mace fiye da ɗaya. Amma shi ma ɗin da kaga baya sha'awar mace ɗaya ce, ai ni Allah ya dan mace ɗaya kawai. To in ka ba a hankali, tsoro da fargaba da halin mace za a mata kishiya da kuma gudun nauyi. Amma duk ran da aka wayi gari wata mace ta gitta bayan ta saya shekara 10, sai ya yabe ta ko ya so ta. Da haka duk namijin da gashi da mace ɗaya, a zuciyarsa yana son ƙari, amma wani dalili ya hana shi.
Ba zai faɗa ba in ba kai sai ya gaya maka ba, domin shi namiji ba kawo mace ba ne, baya buɗe cikinsa. Ko abokinsa ne kai, ba kowane aboki ne namiji yake iya fito da tunaninsa gaba ɗaya ba a game da mace. Kai dai a ce kai dai mata a basu dai, sai dai Allah, ba kamar mace ba. To in mun tashi muna son mu yi magana ta gaskiya, shine na farko, kowane namiji yana son ya fiye da mace ɗaya, amma wani dalili zai hana shi. Amma kuma haɗarin mace ɗaya, haɗarin mace ɗaya ta riga ka mutuwa, kuma a yi rashin sa'a kun yi shekaru. To a nan haɗarin yake ga namiji. Haɗarin farko shine shi namiji duk duniya ba wanda zai jiya san ba matarsa ba. Duk wanda yake jiyar namiji ba matarsa ba, gara ciwon da wannan mai jiyar. Da haka shi haɗarin namijin matarsa ta mutu, ya zama da cewa kuma 'yan uwansa ko 'ya'yansa ko abokansa ko al'ada ta hana shi ƙara aure, ta bar shi shi kaɗai, ba musiba kamar wannan. Na farko, ba zai dinga bacci mai kyau ba. Na biyu, lokacin da ya tsufa ko rashin lafiya ta kama shi, yarsa, yarsa, kanwarsa, babarsa, kowace irin mace ko namiji, duk wanda yake jiyarsa, gara ciwon da wannan mai jiyar. Saboda shi namiji in ba matarsa ba, duk wanda yake jiyarsa baya so. Saboda ba lokaci da na kawo muku misali, amma bari muku misali ɗaya. Akwai yaran da babansu ta mutu, ubansu ya shekara fiye da 40 da uwarsu. Da ta mutu aka nemi su bar shi ya aure, jahilcinsu wanda duk ya mana katutu, jahilcin al'ada, jahilcin sanin ɗan adam, jahilcin rayuwa, mummunan al'ada. Ha, me yasa zai aure? Ya riga ya girma. Ai hauka dai na banza na wofi da maza suke yi, mata suke. Ya zo yanzu ya zama paralyzed, ya zama na cewa ba zai iya wa kansa wanka ba, ba zai iya kai kansa ban ɗaki ba, ba zai iya sa wa kansa sutura ba. Da haka su ne mazan su zo wata ran su yi masa wanka, ko wata ran matan su yi masa wanka. Sai daga baya akwai wata 'yarsa ɗaya wanda sun fi shakuwa da ita, kuma kun san mata sun fi mu saurin gane abu. Waɗannan mata da kuke gani dukkanmu nan sai su gane abin da mu duk ba mu gane ba a taron nan. Ɗaya a cikinsu, bare dukkansu. Sai ta fahimci cewa, ta ce, "Baban, me yasa wani lokaci idan muka zo ana abin da kawai sai muka juya kana kallon garu kana kwanci, ko ka ce da mun zo sai ka ce a juya, kana son ka canza kwanciya, sai ka juya mana baya. Kuma da na fahimci kuka kake." Ita daga ita sai shi take masa magana. Ita in gaya miki gaskiya, wallahi da na gan ku hankalin ne ke tashi. A ce wai ku ne za ku yi min wanka ba matata ba, ku za ku yi min kaza, ku za ku yi min kaza. Da na gan ku sai hankali na ya tashi. To ko ba na son nuna muku. To irin wannan haɗarin yana nan. Gara namiji ko matarsa ta mutu, ko da sun shekaru 1000, a duba wata wadda yake kila da sun yi tsohuwar soyayya tare, ba ta mutu ba, a kwaso masa ita, ko kuma a nemo masa wata wadda za ta iya dacewa da shi. Ku tsufa, ku ce za matar ku ta mutu, ku ce za ku yi aure, wani jahili ya zo ya ce kada ku yi aure. Domin shi namiji haɗari ne. Ita mace, ‘yarta, ƙawarta, aminiyarta, babarta, kowace irin mace a duniya za ta iya jiyar mace. Amma shi ko namiji in ba matarsa ba wanda zai jiyarsa. Na biyu kuma, idan matarka ɗayan nan ta mutu kuma kun daɗe da ita, ka ci karo da wannan haukan na ba za ka yi aure ba, to wani lokaci za ka dinga zama ne kana son auren, kana jin tsoron al'ada, ko 'ya'yanka ko abokanka ko 'yan uwanka su zo sa ka a gaba, me za ka yi da aure kuma yanzu? Zancen banza suke, jahilai ne, ya aurenka. Don haka wannan nake gaya muku, In kuka bi duk waɗanda ake kamawa sun yi fyaɗe, manya banda yara 'yan ƙwaya, matansu ɗaya. Dukkan waɗanda ake kamawa sun yi fyaɗe ko sun yi lalata da 'yarsu ko da 'yan makocinsu ko kaza, matansu ɗaya. Me yasa? Ku bi ai ga 'yan jaridar nan, ku bincika. In ka ajiye yara matasa 'yan ƙwaya ko matasa da suka kasa haƙuri, banda waɗannan su daman ba su yi aure ba ai. Amma duk wanda yake da mata kuma aka same shi yawa 'yarsa ciki ko kaza, ko kuma ya kula 'yar makota ko ta yarinya, matarsa ɗaya. Da haka muke cewa su dinga surutu kan fyaɗe da 'yan kanzagi da suke zuwa daga ƙasashe, ba su da lissafi, ba su da hankali. Abubuwan da za su sa namiji ya aure, wani namiji ne ya kamata ya aure, ya aure fiye da mace ɗaya? Na farko shine mutumin da za a wayi gari da matarka, wani daga shekara 10 sha'awarsa da matarsa ta yi ƙas, kuma yana santa, amma ko sha'awa ta motsa masa da ya ganta ko ya tuna ta sai ta kwanta. To kaga wannan ba santa ne baya yi ba, ga so mai ƙarfi amma ba sha'awa. Saboda shi namiji ba irin mace bace. Shi namiji zai da yawa wanda yake son karuwa ba zai aure ta ba, ba zai aure ta ba, amma kuma inda yake sha'awarta baya sha'awar matarsa. Saboda shi namiji sha'awarsa ba dole a haɗe take da so ba, shi ne abin da ba sani ba. Zai iya zama yana masifar sanki, amma kuma kina matarsa yana sanki fiye da kowa, amma sha'awarki ta tashi daga jikinsa ko bayan da zai. Kuma ga wata in an ce aure ta ba zai aure ta ba, amma kuma yana sha'awarta a matsayinta na ya mace. To wannan shi ne ake jahiltarsa. Sannan akan wayi gari ya zama na cewa mai mace biyu ya zama na cewa yana cikin tafiya ba asiri ba magani ba gaira ba dalili, wani dalili a kuna tsautsayi bai sani ba ko bata sani ba, sai sha'awar ta ɗauke a kanta. Da aka ita wannan ƙwaya ɗaya ita kaɗai ce zai iya kulawa, wannan kuma ko yana so ko baya so ba zai iya kula ta ba, kuma ƙila ya fi santa da waccan. Ita wannan sai a ce an mata asiri an hana a san da ita, ko ba haka ba ne, sha'awa ce ta tafi. To ita kuma sha'awa kala biyu ce. Akwai sha'awa mai tafiya tsakanin namiji da mace, kuma duk duniya ba wanda ya sai dawo da wannan sha'awar, ba ko don baya son ta ba. Akwai wanda kuma sha'awa take tafiya saboda daɗewa ko wani dalili ko kaza, amma zai iya samun lokaci lokaci na kulata. Don haka dole ku fahimci wannan. Akan waye gari kuma ya zama da cewa mutum yana da mace ɗaya, amma shekarunsa ko matansa biyu, shekarunsa sun zo, ga matan yana son su amma ba shi da sha'awarsu, ko ba su masa laifi ba. Ita shan magani, ita shan magani, ita shan magani, amma sha'awar in ta ɗan motsa sai ta mutu, kamar mota ce kafin ta ya tsufa kawai. Don haka sai a waye gari ita shan magani, wani lokaci ya sa'a, wani lokacin ba zai sha'a ba. Wani lokaci idan ya daɗe cikin buƙata da sha'awa, sai ya zama da cewa wannan daɗewar da ya cikin buƙatar nan sai ta sa shi ya zo ya sha'awa wata, shi kenan sai ya biya buƙata. Wani lokacin ta tafi. To in aka waye gari ta tafi gaba ɗayan nan, dole yana buƙata ya samo sabon ruwa, ba sai ya sake su ba. A da can shekaru 50 60 muna da attajirai a nan ƙasanmu, muna da manyan mutane a nan ƙasanmu waɗanda matansu waɗanda sha'awar ta fita daga jikinsu sukan ba su kyautar gida, tana nan a matarsu, amma sun ba ta kyautar gida sai su je su auro wata. An sake ta a ɓoye, sai a dinga cewa yana da mata biyar, nan ko matansa huɗu. Ita wannan ba matarsa ba ce, ba ta da girki, ba ta da kwana, saboda babu sha'awa, amma kada ya zalunce ta, ita kuma tana son zama da kayanta. Za ka sai je aure wata. Akwai wani mutum ya rasu, Aka waye gari yana da matansa biyu, irin wannan shaye-shayen magungunan, ɗakinsa yadda kuka san ɗakin 'yar mai ganye na magunguna, kamar kemis na Turawa. Aka waye gari nan an zo za a tafi umara, ana airport sai ga wata yarinya, sai ke cewa, "Kai, amma yarinya ce da a ce za ta aure ni, da na san iyayenta da na aure ta." A cikin ayarinsu abokinsa ɗaya sai ce, "Kana son ta?" Ya ce, "Wallahi ina son ta, amma kuma kaga ni babba ne, ba za ta saurare ni ba." Ya ce, "To ya ta ce subhanallah." Ya ce, "Ba wannan a'uzu, babu wani a'uzu billahi. Tunda dai taimaka, in muka isa maka sai a ɗora muku aure ko mun dawo." Ya ce shi kenan. Da aka ɗaura musu aure suka je maka, suka dawo aka ɗaura aure. Da ya shiga ɗakin ta matsayin na budurwa, da ya ɗauka ba shi da lafiya, sai ya ji ashe mutum ne sahihi. Amma kuma gashi ya ai da safiya ta yi, da safiya ta yi, da ya dinga ɗaukan magunguna yana ji hosu waje. Lafiya, aikin banza za ku kashe na shi, lafiya ta lau, haka ya dinga faɗa. Da aka yi dinga jifa da magunguna, ya ɗau wannan da ta magani ya jeho, ya ɗau wannan kwali na magani ya jeho, ya dinga huruje da su. Ita aikin banza, shi lafiya ta lau nake, za ku kashe na a banza a wofi. To kun ga irin waɗannan suna nan. Da haka abin da yake sa ba namiji ya aure ba abu ɗaya ba ne, suna da yawa in na hankali ne. Da haka sau da yawa za ku ga mutum mai mace ɗaya a zo a kama shi ya yi fyaɗe. Wani lokaci ita matar ce za ta ce, "Ni na fi ƙarfin yanzu a sadu da ni." Akwai su. Haka kawai ta kama tsiya ta ce wai ta daina saduwa da ita. Shi kuma mijinta ya ce, "Ah, me yasa ba zan sadu?" "A ni na gaji, wannan al'amarin ya ishe ni haka." Wai tana jin kunyar yara za su ganta a cikin ɗaki na mai gidanta, ko kuma ya zo ɗakinta, ko safiya ta yi. Duk wa'azin da za a yi mata ci ba ta yadda ba, ita dai a gaskiya ya isa haka. Kuma shakiyanci ne, ita ma tana da buƙatar, amma wai kawai shaidan ya gaya mata cewa a bai kamata ya zo wannan abin, kuma ya kamata an girma da shi. Shi kuma yana da buƙata. Akwai wanda zaka ga cikin dare ƙarfe 8 na yi na dare za ta kulle ɗaki, mijinta yana ji yana gani, ba shi ba ita. Akwai wanda kuma za a waye gari ta ɗebo 'ya'yanta ta kawo su cikin ɗaki su kwanta tare, bayan da zai. To aka sami mai raunin zuciya da ba zai iya yin komai ba, ba zai iya zuwa ije ya nemi matar waje ba, saboda shi bai iya ba, yana jin tsoro, yana jin kunya. Sai ya samu wata ƙaramar yarinya da yake ganin ba za ta gane me ake ba, shikenan. Ko da yake ganin za ta ji tsoro, ta ji nauyin ta bayyana me ake yi, ya samu sai ya kula ta. Ko kuma idan yarsa ce ya shiga janta a hankali har ya zo bayan da za ta yi, ya dinga kula ta bayan da za ta yi, ba ta so ya za ta yi. To duk irin waɗannan suna nan. Da aka ku sani, aure babu ni'ima kamar sa. Duk ni'imar duniya ba ta kai ni'imar aure ba, kamar yadda Hajiya ta faɗa. Amma ni'imar nan tana hannun miji, tana hannun mata. Amma idan aka wayi gari ya zama ko mace ta zo da laifi ta hana jin daɗin aure, ko namijin ya zo da kuskure ya hana jin daɗin aure, ko duk su biyu. Amma Allah bai kawo wata ni'ima a duniya da ta kai aure ba, babu. Duk ni'imar duniya ba ta kai ta aure ba. Amma miji da matan nan ɗayansu ne ke rusa ni'imar nan, ko kuma duk su biyun su rusa wannan ni'ima. Salamu alaikum.